Bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, masu kallon mu da sauraron mu ko a ina suke a faɗin duniya, maza da mata, ina gabatar mana gaisuwar musulunci a wannan lokaci mai albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan gaisuwar musulunci, muna ƙara jaddada godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya ba mu dama da iko don ci gaba da ilmantarwa, faɗakarwa dangane da abin da ya shafi rukuni na biyu cikin rukunan musulunci guda biyar. A shirinmu da ya gabata, in muna kana biye da mu, dan uwa mai saurare da kallon mu, mun yi bayani ne akan rukunai guda biyu, wato natsuwa da kuma daidaito, wanda wannan zami kuma wannan shiri da kuma zami bayani ne dangane da abin da ya shafi sauran rukunoni da suka rage na gaba, wato maganan abin da ya shafi ruku'u da ɗagowa daga ruku'u. Har ila yau dai a cikin wannan ibada mafificiya kuma da muka ambata ɗazu, ita ce sallah. Dan uwa, idan ka gama karatun Fatiha a matsayinta na rukuni, ka yi sura da ta sawwaka, rukunin da ke biye da su ita ce ruku'u. Idan kai ruku'un nan, ruku'u bai ansa sunan ruku'u sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya siffanta ta. Shine mutum ya duka, ya ɗora tafukan hannunsa guda biyu a kan gwiwoyinsa. Malamai ma suka ce saboda kaiwa makara wajen sifantawa, kamar a ɗauki ƙwarya ne a sanya a gadon baya kuma ƙwaryan nan ya zauna. Wannan ita ce ruku'u wanda shari'a ta siffanta ta, kuma in aka yi ta ta yi. To rukuni ne mai zaman kanshi. Za ka tada musulmi da yawa in sun zo ruku'un akasin haka suke yi. Waɗansu kuma sukan yi guluwi. Menene guluwi? Shine ka shige kuma iyakan da aka ce mutum ya sunkuye da kanshi har yana ganin tsakanin kafafuwan shi ta baya. Wannan ba ruku'u ne mai kyau ba. Haka nan waɗansu kan yi ɗan doro, ba sa sunkuyawa. Wannan ma ba ruku'u ba ne. A ruku'u ita ce wadda muka ambata a tashin farko. Sannan kuma sai a gwama ta da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana ake faɗi a cikin ruku'u. Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa amma ruku'u fa azimu fihi rabb. Cikin ruku'u ko azzama Ubangiji ta hanyar tasbihi gare shi: subhana rabbiyal azim wa bihamdi, subhana rabbiyal azim wa bihamdi, subhana rabbiyal azim wa bihamdi, hatta ta dama inna raki'an, har sai shi mai sallah ya natsu a cikin ruku'u. Idan da za a ce mutum zai faɗa so 10 amma gaban shi ba su natsu a cikin ruku'un ba, to har yanzu bai kai gayan da zai ɗago daga ruku'un ba. Domin gayan ba a ɓaci ambata ba, malamai ijtihadi suka yi, suka ce ka faɗa so uku, amma cikakkiyar abin da ya zama dalili majingini shine har sai ka natsu a cikin ruku'un nan, gababuwa sun duka gaban Ubangiji subhanahu wataala, zuciya da harshe suna azzama Ubangiji. To idan musulmi wannan, alhamdulillah, wannan rukuni ya cika. Sannan kuma sai ɗagowa daga ruku'un nan mutum zai yi. Ɗagowan nan daga ruku'un shi ma rukuni ne daga cikin rukunan sallah wadda ake buƙatar musulmi kar ya zarce daga ruku'un shi je sujada, la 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 la, sai ya ɗago. Kuma manzo Allah ya sunnata mishi abin da zai faɗi idan ya tashi ɗagowa, ba zai ɗago shiru ne ba, sami Allahu liman hamida, kamar yadda sunna ta tabbatar, ya kuma tsaya tsaye ce rabbana lakal hamdu ko rabbana wa lakal hamdu. Idan ya ɗago da wannan ainihin zikirin kuma ya tsaya, zai tsaya kyam tsayuwa kafin ya je sujadan nan, ita ma rukuni ne mai zaman kanta. Saboda haka musulmi da yawa suna yin sallah ne kamar yadda suga mutane ke yi, ba yadda shari'a ta yi bayani ba, kamar yadda ake ji yanzu. Yar uwa, Cikakken ruku'u shi zai sa sallah ta zamanto ta rukunanta sun cika. Cikakken ɗagowa daga ruku'u yake nuna sallah ko raka'a ta cika. Tsayuwa kyam kafin zuwa sujada yake nuna cewa lallai wato ruku'u ta cika, tsayuwa ma ya cika. Tsayuwan nan ba wai Annabi ya ce a tsaya ne shiru ba, a'a, bayan mutum ya ce rabbana, ya ce sami Allahu liman hamida lokacin dagowa, rabbana walakal hamd, kamar da kowane mai sallah yake yi, to zai ce hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi mil as-samawati wa mil al-ardi wa mil ma bainahuma wa mil ma shi'ta wa shay'in min ba'd ahli ath-thana'i wal majdi. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. To mutum yana yin waɗannan addu'o'in a tsaye kyam, to daga nan kuma sai gangara zuwa yin sujada. To wannan shine rukunai waɗanda wannan shiri ko wannan haɗuwa take buƙatar ɗan uwa mai saurare ya fahimta, ya sani, ya tuna. Bayan ya sani, kar ya je yin aikin a ce an rasa sanin hakan a cikin zuciyan shi, alhali ya san sunayen 'yan ƙwallo, ya san sunayen ƙasashen duniya, ya san wanda ya fi kowa kuɗi, ya san wanda ya fi kowa iya ƙwallo, ya san wanda ya ci kaza da duk wannan ɓata lokaci ne, hasara ce. Amma sauraron wannan shiri da bibiyan shi domin sanin yadda sallan take, mutum ya yi ta yadda Allah zai karɓa, ita ce mafificiyar riba don gane da abin da ya shafi shiga wannan sashi na yanan gizo-gizo, domin amfanar ka a matsayinka na musulmi, domin amfanan ki a matsayinki na 'yar uwa musulmi. To ana za mu dakata, sai in Allah ya kai mu da darasi na gaba za mu ɗora daga wannan gaba insha Allah. Abinda muka faɗi ya zama daidai, Allah maɗaukakin sarki ya tara mu alada da masu kallon mu da sauraron mu a cikin wannan shiri mai albarka na bayani akan abin da ya shafi sallah. Abinda kuma muka yi kuskure, to daga shaidan ne ko daga gare mu. Allah ya kare mu daga sharrin shaidan kuma ya gafarta mana kurakuran mu. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.